Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo kashi na 7 na marubuciya Rahama Kabir. Ikram kam da ta dawo kicin ɗin cewa Jamila ta yi ta je ta gyara falo in ji Anti Samiya, saboda gobe ba za a ci shara ba sai zuwa yamma in baƙi sun tafi. Jamila ta miƙe ta fita, Ikram ta zauna suka ci gaba da aiki suna hira da Najuwa har suka gama suka adana komai kafin suka fito Jamila ta soma gyaransa. Suna zaune a falo sai ga Anti Samiya ta fito cikin doguwar rigar material da hula a kanta ta zauna a kushin tana cewa, Ikram, yanzu na gama waya da Aminu ya ce in kula ɗakina da na yara kar na bari a shiga a yi mana ɓarna. Dama ba na gaya miki haka zan yi ba, to shi ma yanzu ya gama faɗa mani. Don haka ku shirya da wuri ku ɗauki duk abin da kuke buƙata ku kai shi ɗakin Jamila don a can za mu tare. Shi ma key ɗinsa yana hannuna, ko da za ku ɗauki abu sai ku faɗa mani. Gaskiya gwara a yi haka don ba mu san mutanen da za su zo ba anti, tunda wannan ne karo na farkon taron da zaki a gidan, sannan ma a farfajiya a yi za a yi walimar, cewar Ikram. Samiya ta ce, sosai ma ni dan ban san ya halinsu yake ba, gwara in yi wa abin tufkar hanci a rabu lafiya da kowa, ni wallahi na ƙosa ma a yi a gama na huta. Ai anti kun yi ƙoƙari a wannan marar da muke ciki, za ku yi shagali ba biki ba, ba bikin suna ba, kawai dai kun dawo Kaduna ne fa. To Najuwa, Aminu ya ce za a yi haka, shi ya sa ni ma na mara masa baya. Gwara a yi ɗin a sada zumunci, don da yawan 'yan uwansu ma ban san su ba, cewar Samiya. Sai da ta ci gaba da yi musu bayanin yadda take so su saka mata ido a gidan, don ita ba lallai ta samu damar yin hakan ba saboda tarbar mutane. Sai da aka kira sallar magariba kafin suka miƙe, kowanne ya nufi ɗaki domin yin sallah. Jamila tana ɗakin ta zaune tana huta gajiyar aikin da ta kwasa sai kira ya shigo wayarta, ta duba ta ga Hauwa ce, sai ta miƙe ta zo ta rufe ƙofar ta da ke ta ciki ta koma ta zauna a bakin gado ta ɗauki wayar da sauri don ta kusa tsinkewa. Jamila, me ke wakana a gidan ne? Hauwa ta tambaya. Jamila ta shiga karanto mata shirye-shiryensu tana cewa, ai wallahi Hajiya na ci nama sosai, wata 'yar uwar Anti Samiya ce ta zo ta ce na ɗiba na ɓoye saboda ta san anti da baƙar rowa, ita ma sai zaginta take. Da alama 'yan uwanta su ma ba sa jin daɗinta. Hauwa ta ce ba mamaki su ma ba mutunta su take yi ba, insha Allah da wuri ma zan zo gidan. Daga haka suka yi sallama, a lokacin ne aka shiga buga ƙofar Jamila. A zabure ta miƙe tana dafe ƙirji da fargabar Allah ya sa ba a ji wayar da take yi ba. Ta isa ƙofa ta buɗe sai ta ga Najuwa ce. Ta saki dariyar yaƙe tana cewa, anti ashe ke ce. Ta ce sunana Najuwa don ban kai matsayin anti ba, amma Ikram cewa ta ita ma anti ce, kar na ƙara kiran sunanta. Ke dai kina da mutunci sam ba ruwanki da girman kai. Halinsu guda da Samiya ai, ga kayana zan ɓoye a nan saboda gobe rufe ɗakuna duk za a yi kar a yi musu sata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Jamila ta faɗa. Yanzu zargin mutane take yi da za su yi musu sata, to in haka ne sai ta fasa yin taron. Ke ni bar wannan zancen don ƙona mini rai yake, ba ni wayarki na saka miki namba ta, Najuwa ta faɗa. Jikin Jamila yana rawa da zumuɗi ta miƙa mata wayar. Najuwa ta amsa ta saka namba ɗinta ta yi flashing sai ta yi mata saving da Anti N ta nuna mata. Kin ga sunan da na ajiye wayar ki sunana sai ki riƙe, da kin ga haka to ki kira ni ce. Ta ce to na gode kuma ina jin daɗin yadda kike kula ni. Wallahi tun da na zo gidan nan rayuwa nake kamar marainiya. Allah ya sa za ki jima ba za ki tafi da wuri ba. Wa taf ai gobe insha Allah zan tafi, ba zan zauna ba ana yi mini wani gani gani.
Da kafa mini dokar da ba zan iya bi ba. Tana gama faɗar haka ta juya ta fice bayanta ta ayyana ta adana kayanta a ɗakin. Da kallo Jamila ta fita tana mamakin halin Najuwa, yadda take da kirki da sauƙin kai. Nan take ta yi wa Hauwa flashin ba jimawa ta kira ta, sai take shaida mata Samiya za ta rufe ɗakuna don kar in sun zo su yi mata sata. Har da ƙarin gishirinta ma ta zuba duk ta gaya wa Hauwa. Hauwa kuwa ta mulmulo wani ashar ta kashe wayar cike da takaici da irin matakin da za ta ɗauka in sun zo ta hana su shiga ɗakuna. Don dama da burin haka a zuciyarsu saboda ba san kalar ɗakunan ba. Najuwa kuwa da ta fita falo ta amsa wayar Ikram da sunan za ta tura app saboda ba ta da abubuwa a wayarta. Da ta gama ta miƙa mata tana duban Anti Samiya ta ce cikin karya wuya da maraicewa, "Anti, don Allah ba ni wayarki na tura abubuwa. Kin ga wayar tawa ba wasu abu saboda sabuwa ce. Na yi so nake na yi mata lodi. Najuwa ni fa wayata ba ta zuwa hannun kowa saboda ban gama sanin kanta ba tunda abban Amra ya siya mini. Ko su Abi sai dai su ɗauki tsohuwar tawa." Ta ce, "Kai anti, Xender kawai zan shiga na tura application." Samiya ba ta koma magana ba ta cire mata key ta miƙa mata. Najuwa ta amsa ta shiga Xender ta duba inda hotuna suke. Ta ci karo da hotunan Aminu da dama wanda suka ɗauka tare da Samiya, wasu cikin kayan bacci wasu kuma cikin shiga mai kyau. Nan ta shiga turawa iya son ranta, kana ta koma app ta tura. Sai ta shiga inda ta yi wa kanta sending ta goge hotunan da ta tura don kar Samiya ta gano ta. Sai ta fita a Xender ta shiga wajen kira, sai dai duk dubawan da ta yi ba ta ga sunan Aminu ba, sai ta shiga wajen dialing call, nan ta ga an saka hasken Miha. Tana ƙoƙarin duba namba ɗin ta ɗauka sai kira ya shigo wayar. Da sauri ta fita daga wurin da ta shiga ta miƙa mata wayar. Samiya ta amsa ta ga Umma ce, sai ta miƙe ta wuce ɗakinta tana amsa kiran. Najuwa ba ƙaramin haushi ta ji ba, wato rijiya ta ba da ruwa amma guga ta hana. Sai dai kuma hotunan Aminu da ta tura a wayarta zai rage mata damuwar da take ciki na rashin ganinsa. A nan kusa ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe tana cewa Ikram ita za ta kwanta sai da safe. Ikram ta yi mata addu'a a tashi lafiya ta wuce ɗakin Amra. Nan ta shiga ta kwanta a gefe don Amra tuni ta yi bacci. Rigingine ta kwanta ta shiga inda hotuna suke ta soma kallon hotunan da ta tura. Wanda yake tare da Samiya, sai ta ji wani kululun baƙin ciki ya tokare ta kamar ta mayar da gurbin Samiya da nata hoton. Ji take kamar ta samu wuƙa ta soka hoton Samiya ko za ta samu sassaucin kishin da yake cinta a zuciyarta. Ganin ba za ta daure ba ya sa ta goge hotunan da yake tare da Samiya ta bar nashi shi kaɗai da wanda ya ɗauka da yara. Ta ɓata lokaci mai tsayi tana ƙarewa hotunan Aminu kallo, wanda hakan ƙara tunzura soyayyarsa take a zuciyarta. Tana jin idan bata same shi ba mutuwa za ta yi. Za ta yi duk abin da ya dace don ta mallake shi a matsayin mijinta. Sosai shaiɗan ya ci gaba da ƙawata mata shi a zuciya, wanda take ganin ita ce ma kaɗai ta dace da shi da gidan gaba ɗaya ba Samiya ba. Text ɗin Nafisa ya shigo wayar a kan ta hau online. Da sauri ta kunna datar ta ta duba Nafisa sai ta ga tana kai. Don haka ta tura mata hoton Aminu guda ɗaya wanda yake sanye da ƙananan kaya. Nafisa tana buɗewa sai ta turo da emoji mai zara idanu tana cewa, "Ba dai wannan ba ne Aminu?" Ta ce, "Wallahi ƙawata shi ne, yanzu na tura su a wayar Samiya." Ta ce, "Amma gayan nan ya yi fitinannen haɗuwa ƙawata, dole ki rikice domin ni kaina ya burge ni, don haka wallahi ki riƙe wuta ki same shi don kun yi matuƙar dacewa da shi."
Ina nan zuciyata kamar ta faso ƙirjina saboda son shi da ke buga wutar son shi ruruwa yake kamar zai tarwatsa zuciyata. Nafisa, numfashina har wani ɗaukewa yake ya dawo in na tuna shi. Ki gaya min ya zan yi na aure shi a yanzu? Ina jin zan iya yin komai, ina nufin mai zan aikata in dai zai zama nawa. Ban damu da duk wani abu da zai biyo baya ba. Ni dai na same shi kawai shi ne fatana. Nafisa ta ce ki kwantar da hankalinki, ki saka a ranki kin same shi kin gama. Ke dai ki kama ƙafa da 'yar uwarsa Hauwa. Na tabbatar za ki samu sauƙaƙaƙƙiyar hanyar samunsa. Kuma ki dage da addu'a sosai, ni ma zan taya ki. Kuma ranar Lahadi ki yi ƙoƙari ki zo makaranta. Akwai maganar da za mu yi. Najuwa ta ce mata to, kana suka ci gaba da hirarsu suna kallon suna ta maganar Zaidu amma ta tana kallon maganar Zaidu a WhatsApp amma ta ƙi kula shi don yanzu ba ta shi take ba. Gani take ko da a ƙafa aka ɗaura mata shi ba za ta iya ja ba don ta fi ƙarfin ajinsa. Yanzu ne take ƙara kallon kanta a matar babban mutum, ita ba matar yara ba ce ko talaka. Talaka bai zai iya ciyar da ita ba balle ya ce zai kula da ita. Washegari da wuri suka gama shiryawa, suka tanadi komai da suke buƙata suka saka a ɗakin da Jamila ke ciki. Samiya ta kulle ko'ina ta saka key ɗin a ƙaramar purse ɗinta. Sai ta bawa Ikram ta saka ƙaramar jakarta ta rataya a kafaɗa. Wajen ƙarfe 8 da wani abu suka fara zuwa don duk danginsu Aminu ne, ciki har da Hauwa. Ta zube a kan kafet ɗin falo tana matsa ƙafarta don a ƙafa ta tako wai ta motsa jiki. Samiya ta zauna tana yi mata sannu, suka gaisa kana Hauwa ta ce, "Me da me kuka tsara ne?" Samiya ta sanar da ita abincin da ta bayar a yi da bayanin komai da ya dace ta faɗa mata, sai ta ɗaura da cewa in kin huta sai mu je kicin nuna miki naman kajin da muka soya, ki cire naku don kar a zo a yi ta rabo mutane ya ƙare. Ai kwa kin yi kyan kai, mu je na gani don ba wani hutu zan yi ba yau, ba zama ba zama an saci ɗan ɓarawo. Ta miƙe suka wuce kicin. Samiya ta nuna mata, ta samu guri ta raba kajin biyu ta juye a leda mai zane-zane tana cewa wannan ya yi mana, sauran kya bawa baƙi. To Samiya ta ce mata amma zuciyarta ba ta ji daɗi ba tunda an yi abu don mutane ne amma ta kwashe rabi sai ta adana sauran. Yaya Hauwa ta ce buɗe mini ɗakin ki na ɓoye shi sai za mu tafi na amsa. Yaya, na ɗauka na ɓangaren mutanen ku ne kika ɗiba ko da su ko sun zo ki saka musu a abinci, ina tunanin haka ne. A'a, wannan namu ne na gida, mun je babban gida za mu raba. Ta ce to shi kenan, ka in je in aje miki a ɗakin Jamila don key ɗin ɗakina baya hannuna. Ina kika kai key ɗin? Ki amso mana ki buɗe ki saka mana a ciki. Key ɗin ya yi nisa gaskiya, Samiya ta faɗa mata. Samiya, kina nufin ba za ki nuna mana ɗakin mu ga yadda yake ba ne ko me? Ta ce ba haka nake nufi ba, na dai rufe su ne saboda kar a samu matsala. Saboda kun turo ɓarayi a gidan dole za ki ci haka. Allah dai ya kyauta miki. Da kin san haka ne da ba ku shirya walimar ba, kowacce ta zauna a gidanta tunda ba ki yarda da mutane ba. Hauwa ta faɗa cikin ɗaura fuska. Samiya ba ta ce mata komai ba, ta waje cike da damuwa don ba ta so su yi abin da bai dace ba ya sa ta fita ba ta amsa mata ba. A lokacin Najuwa ta shigo tana kallon Yaya Hauwa da fuska a ɗaure. Najuwa ta matsa gab da ita tana cewa a hankali, "Yaya, iya abin da ta baku kenan? Wallahi ta ɓoye wani ba iyakar yawan kazar ba kenan. Anti Samiya dai ta bani da rowa. Inda ita ce za ta aika tunda ba ƙaunar mu take ba," Hauwa ta faɗa. To wai ma kin ji me ta ce? Rufe ɗakin ta za ta yi kar a yi mata sata. Hatta ni da nake ‘yar uwarta wallahi fitar mini da kayana ta yi daga ɗakin.
Ta kai shi ɗakin 'yar aiki, wai rufe ɗakin ta za ta yi. Sam ba ta so na raɓe ta, ni da nake 'yar uwarta ma kenan, kamar ita kaɗai ce mai arzikin duniya. Ni ba don innata ta takura mini ba, wallahi ba zuwa zan ba. Hauwa ta ce lallai ta cika butulu tun da har ta iya yi wa 'yan uwanta haka, mu ba za mu sha ba. Ya sunanki 'yan mata? Najuwa ta ce Najuwa sunana, jiya na zo amma sai wani shan ƙamshi take yi kamar bata so zuwa na ba. 'Yan uwanmu da yawa sun ce ba abin da za su zo su yi a gidan don kar ta wulaƙanta su, saboda in ta zo garin nan ba ta zuwa gidan kowa sai ɗakin Umma take maƙalewa. Ashe haka take? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Allah wadaran halinta, wannan ba matar aure ba. Hauwa ta faɗa. Allah ya Hauwa ku saka shi ya ƙara aure kawai, domin kuwa a dama da ku a gidan ɗan uwanku in kun zo ba ruwanku da ita. Jiya ina ji tana magana da Ikram akan irin tanadin rashin mutuncin da ta yi muku idan kuka shiga gonarta. Kawai Hauwa ta ce tana cije gefen leɓenta tare da ƙanƙance ido ɗaya tana girgiza kai. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.